Darare guda biyar waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓe su cewa na ibada ne. Kaga daren tarwiya, ma'ana daren ran 8, da kuma daren ran 9, ita ce daren Arafa, da kuma darare na idi guda biyu, idi ƙarama, sallah ƙarama, da kuma sallah babba, dararen su biyu ɗin nan su ma ana haɗa su a ciki. Sai lailatul nisfi min Sha'ban, daren rabin watan Sha'ban. To wayannan darare guda biyar duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya raya su, to Allah zai raya zuciyarsa ranar da zukata za su mutu. Ma'ana dai Allah Ubangiji zai bashi wato sanin hujjarsa ranar da tsanani zai sa mutane su wato su ɓace daga hujjar da suna riƙe da ita a duniya. Saboda haka ana raya waɗannan darare da ibada. Ba ce ga ainihin abin da za a yi cikinsu ba, a'a, bai wuce dai ka yi salloli, ka yi tasbihi, tahmidi, takbiri da dai sauransu, har wato sai lokacin da abin da Allah ya keɓe maka. Ba wai raya dare ana nufin ka zauna tun magariba har gari ya waye ba, a'a, ana nufin dai ka samu wani sashe na dare wanda Allah Ubangiji zai baka ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki, ka yi a wannan lokaci, ka keɓe wannan lokaci a daren da aka ambata da wani irin ibada wanda kana raja'i Allah Ubangiji zai karɓa ya saka maka da alheri.